Wannan yasa a can baya a wannan lokacin za mu ji masu taɓa waliyan Allah magabatanmu su ne musu raddi, tunda a wancan lokacin abu bai kai a taɓa manyan bayan Allah na sama can haƙƙi zuwa irin sabon manzon Allah ba. To amma yanzu abin ya kai irin wannan abin ana jinsa a cikin gari kusa da mu, wanda kamar yadda na faɗa Imam Malik ya faɗa a cikin sharhin da Imam Nawawi ya yi wa littafinsa Arba'un Hadisan, cewa Imam Malik ya ce bai halatta a zauna a garin da ake zagin sahabban manzon Allah ba. To ashe idan za a zauna a wannan gari irin larura ta sa, to wajibi kai iya bakin kokarinka. An gane ko? Kuma kamar yadda muka sani, idan aka sami irin wannan matsala, ana ji da kyau, idan an sami irin wannan matsala ta zagin sahabban manzon Allah, yau idan jahili ne yake yi to ba matsala. An fahimta ko? Yawwa, shi sa hatsarin masu zagin sahabban manzon Allah ya fi hatsarin ƴan haƙiƙa, saboda ɗan haƙiƙa dama wannan jahili ne ba wata magana, kuma ba zancen ya kira wani da ilimi, ba zai buɗe littafi ya karanta ba, kawai zai yi abinsa ne na saƙo, kowa ma ya san saƙo yake yi. Amma wanda zai ce zai buɗe littafi har ya karanta hadisin manzon Allah ko ya karanta ayar Qur'ani ya lankwasa fassara sai ce ai haka take nunawa a zagi sahabi ko a cikin mutuncin sahabi, to wannan a irin masu wannan aqida fatan mu da su Allah ka shirye su, idan kuma ba za su shirye ba to Allah ka nisanta mu da su. Wannan shine hadafi na shi wannan littafi. Kuma alhamdulillah an buɗe shi da wato a bayan bismillah an yi bara'atul istihlal da aya ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimina. Hikimar kawo ita wannan aya aka yi bara'atul istihlal da ita saboda mafi yawan abin da masu zagin sahabbai suke kafa hujja da shi shine sai ai an rawaito a littafi kaza, wane ya faɗa, Ibn Kasir ya ce, Ɗabari ya ce, an gane ko? A ɗaya littafin tarihi a faɗa ba tare da tamhisin isnadi ba. Shi ko za mu karanta a nan gaba a wannan littafi, Imam Ɗabari yana cewa dukkan abin da ka ji na faɗa to kada a tume mu ko da an ji makaki a cikinsa, a koma wajen waɗanda suka rawaito mana wannan abin, sai a bincika isnadin a gani, in ya tabbata to ya tabbata, in bai tabbata ba to babu zancen wata magana a kai. Saraka shi abin da yake ma ya rutu fi suqil ilmi shi ke kawowa, abin da yake yawo a kasuwar ilimi ko a kasuwar tarihi shi ke kawowa. Ya rage kai mai ji ka je ka yi tamhisi, ka yi bahasi, wannan hadisin maganar nan da aka faɗa ta inganta ko bata inganta ba. Kamar da za mu ga wannan misalai na rashin ingancin da aka zo aka ɗaura mutane a kai a littafin nan mun kawo sun fi 100. Magana ta ƙarya wanda zan ce wane ya ce wai Sayyidina Ali an yi masa kaza, sayyidina Muawiya an masa kaza, Mugira an masa kaza, wallahi duka ƙarerai ne. Mun kawo fiye da guda 100 a cikin littafin nan, kuma da izinin Allah da za mu ɗaura hannun mai karatu a wayannan gurare da muka ishara kansu. To dalilin kawo ita wannan aya, dalilin kawo ita wannan aya, bismillah sallallahu a bashi ne. Dalilin ka ita wannan aya, ana jigo? A ba shakka ta sauka akan wani daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma kamar yadda muka sani cewa a wato al'ibratu, wato ita ibra in an faɗa aya an fahimta ko? Ba wai ta zama dan kawai asalin saukar ta tsaya iya nan ba ne ba. An gane ko? A shi gamewa take yi. Ina fatan gane. Musamman ma da Allah ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum. Ina fatan gane. To wannan aya ta nuna cewa ko wane ne a kowane lokaci za a iya kafa hujja da ita akan tantance gaskiya da ƙarya. Wannan yasa Imam Shafi'i a cikin littafinsa Al-Ummu, ana ji da kyau, sai ya kawo ta a cikin babun at-tasabbut fil aqwal. Tabbatar da kowane zance ne ya zo gare ka, to sai kawo ita wannan aya yayi al'amari da ita, ya fara budewa da ita cewa duk zancen ya zo ka fara bincika shi. Ina fatan gani. Da yawa za mu ji hadisan manzon Allah ba a cewa an yadda har sai an samu shahidi. Nan bambanta ba Sayyidina Umar Allah ya da shi, wani mutum ya zo gidansa yana zuwa ya sallama, ya ce salamu alaikum ɗaya, salamu alaikum biyu, salamu alaikum uku.
Shi Sayyidina Umar yana cikin gida, wani dalili ya bai sa ya fito ba. Can sai mutumin nan ya juya. Sayyidina Umar sai ya fito, sai gan shi shi, a bawan Allah, ba kai ne ka sallama ba? Sai ce ƙwarai ni ne. Ai abin da yasa ka gana juya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu in ka zo kai sallama ɗaya, biyu, uku ba amsa ba, to juya. Ice kai ka ji wannan da bakin manzo Allah? Ya ce ni na ji. Sai kama shi ya riƙe shi, ce sai mun je ka nuna min shaidar da in nuna ma cewa ka ji. Kaga a tasabbut fil aqwal, duk lokacin da zaka ce wani ne ya faɗa, to tabbatar wannan ne ya faɗa. Sannan Imam Shafi'i da kansa a cikin tafsirinsa ya ba da an ba da wata kissa da ta faru da shi da Haruna Rashid. Haruna Rashid labari ya zo cewa Imam Shafi'i ya tara wasu Alawiyawa zai fitar da su daga garin Yaman. A'a, sai labari ya zo ya zo ya samu Haruna Rashid. Haruna Rashid sai ya kamo su, ina nufin zai musu azaba cikin fushi. Sai na lokacin da aka bana tambaya ɗaya ɗaya ɗaya, can sai ga Imam Shafi'i lokacin sa ya zo. Imam Shafi'i na shigowa sai ce kai ne hadda kai aka kaza? Sai ce a Allah ta'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Sai ce a abin da aka faɗa ba gaskiya ba ne. Yace ba gaskiya ba ne ba, saboda ka ji kaza da kaza da kaza. Sai to shikenan, daga nan sai wannan fushin nasa ya kauce. Ashe kafa hujja da ita wannan aya, ana ji ko? Ashe yana iya yiwuwa, domin ga malamai mujtahidai a addinin musulunci ba tare da kokonto ba, kuma sharifi daga cikin jikokin manzon Allah shine Imam Shafi'i ya kafa hujja da ita. An fahimta ko? A lokacin da wani abu ya haɗa su da Haruna Rashid. Saboda wannan ba zai zama a laifi ba dan an kafa hujja an yi bara'atul istilal da ita wannan aya. Kuma alhamdulillah, duk da cewa shi wannan littafi kamar yadda muka faɗa a farko cewa an yi shi ne saboda gyara, ina fatan gani, an yi shi ne saboda gyara, saboda kowa ya san ƙariyar da ta faru da za mu karanta a cikin littafin yanzu. Ina fatan gani, ɓata yara da ake yi, a zagi sahabi, a ce a janyo a nasi a karanta a fassara shi wanda ba daidai ba. Ina fatan gani, a ɗaura su akan abin da yake keken ɓera ne. Ina fatan gani. Sannan yaro ya zo ya bi kan wannan, yana ganin cewa ai ilimi ne, har ma yana yaɗa shi, har ma yana ta rigima, har yana ganin zai iya mutuwa akan wannan al'amarin. To ka mutu akan gaskiya ya fi ka mutu akan ƙarya. Ina fatan gani. To saboda haka a wannan na so da man ɗan yi wato kamar iftitahi na buɗe zancen kafin mu shiga cikin karatu. Wannan mun shiga cikin karatu kuma ba zancen tsayawa, domin duk bayanan da muke da buƙata suna cikin sa insha Allah. Saboda haka muna fatan a wannan abu da aka yi, muna fatan Allah ya sa mana albarka da alkhairi a cikin wannan littafi. Kuma yan uwa da suka yi ta ba da gudunmawa, a babu zancen tsayawa, wallahi kowa yayi muhawala irin tasa, kuma ba abin da za mu ce sai addu'a. Allah ya saka wa wanda duk yayi hidima a cikin wannan aiki da alkhairi, musamman yan kwamiti, babu abin da za a ce musu, domin ba dan su ba to da ba je ko ina ba. Saboda muna fatan Allah ya ba su rayuwa kyakkyawa a duniya da lahira, kuma harafin duk da aka rubuta a cikin wannan littafi Allah ya yarda da shi, ba mu ladan baki ɗaya, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah fatiqir ritiki wa ratiqil fitiki. Ko da ma ce akwai kalmomi da yawa ciki ko? Wato godiya ta tabbata ga Allah wanda shine fatiqur ritiki. A shi ar-ritiqu shine haɗuwa, an gane ko? Shi kuma al-fitiqu shine rabawa. Ina fatan gane. Wataƙila wayanda suka san yadda al'amura suke a baya can, za a ga shi wanda ake wa wannan raddi saboda ɓata 'ya'yan mutane da yake yi, kusan da ana tare da shi a wajen difa'i kan harka ta manzon Allah da difa'i akan harka ta ɗariƙu da sauran al'amura makamantan haka. To amma da yayin da ya bauɗe aka kuma yi masa nasihar ya dawo daidai, abu bai yi ba, to wannan wajibi a yi masa me dama mai arabi ya faɗa ko illa an yakuna me fa yajibu me to kuma ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum wa fasiqun bina bai. Ina fatan gane. Sadaka wajibi a kaura cewa wanda ya wannan sadaka, wannan ishara ce zuwa da can ana haɗe kuma an rabe. Ina fatan gane. Irin wannan kuma ya faru da yawa, duk da ban kashi a cikin littafin ba, amma ya faru da yawa. Misali Ibnu Hazmi al-Andalusi, Ibnu Abdul Barr abokai ne, amma yayin da aka samu matsala wannan yayi ƙoƙarin ya nusa shi da wannan abu ya gagara, sai ya rabu da shi. Ina fatan gani. To irin wannan ya faru. Abu Hayyana da Ibn Taymiyya abokai ne, amma ana samun matsala, yayi ƙoƙarin ya nusa shi ga yadda za a yi, yaki, sai ya rabu da shi.
To irin wannan ya faru da yawa cikin al'ummar musulunci. Duk lokacin da aka ce ga gaskiya sai ka ƙi, to in kuma an tafi da kai an zarce a haka, to kuma yanzu kai din mai gaskiyar kai ma abin tuhuma ne, domin kana marawa ƙarya gaskiya ai baya. An fata an gane ko? Saboda wannan shine a fatiqur rizqi wa ratiqil fitqi alqa'il fi kitabil aziz, wanda Allah yake faɗa cikin littafin sa mabuwayi, ya ce awalam yara allazina kafaru anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma. An gane ko? Allah ya ce a kafirai ba sa ganin da can sama da ƙasa da a haɗe suke ko? A haɗe suke, sai aka raba su. Za mu ji tura suna kiran wani abu Big Bang. Shine wannan abin da su malaman abin da suke faɗa ko? Eh, shine a wato ratakan kenan fa fataknahuma. Wal qa'il, kuma Ubangiji shine mai cewa wala takunu kallati naqabat gazlaha, kar ku zamanto kamar wacce ta warware wato gazlaha, irin shiɗi da take yi, an gane ko? Tana yin kaɗi, tana yin kaɗi, ta warware shi min ba da kuwacin an ƙasar, bayan da an samu ƙarfi sai ta warware wannan wato wannan al'amarin nata. Wannan ishara ce zuwa ga duk mutumin da yake kallon ko yake jin mai wannan barna, kowa ya ɗauko karatuttukansa na shekaru 10 da suka wuce ya ƙabalta su da na yanzu, zai ga cewa an warware karatun baya. Ina fatan gani. Yauwa, zai ga an warware, shine wato an warware karatu, an da an yi dauri, an yi dinki, an yi komai, sai kuma ba ka warware shi kenan, kaga ba fa'ida kenan. Tattake zuna imanukum dakhalan bainakum an takuna ummatun hiya arba min umma. To wal qa'il, Allah kuma shi ke cewa qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ka ga yawa ya Rasulullahi, ga yawa wanda suka kafirce, in yantahu, in dai sun bar kafircin nan, yughfar lahum ma qad salaf, duk abin da ya shuɗe za a gafarta musu. Wa in yaudu, to kuma sun dawo, faqadin maqas masu lawalin. To wannan yake nuna mana ita ma a bara'atul istilal ce ta cewa duk mutumin da ko me yi a baya sai ya zo ya musulunta, yanzu wannan musuluncin nasa ya warware abin da ke baya. Ba za a taɓa tuhumar mutum a ce a to ai da kana kafiri kayi ka ba, me yasa kai wannan abu? Ba za a yi wannan ba. An gane ko? Wannan maguzanci ne. Amma a addinin musulunci in mutum ya zo ya yi duk kwaɓar da ya yi sai ya musulunta, to shikenan magana ta ga tauci. Allah ya samu dace. Wassalatu wassalam, tsira da aminci al'atan manil akmalani, cikakku wanda suke matikinta, su tabbata alal fatih al khatimi, absa mai budewa shine manzo Allah al khatim mai cikawa, alqa'il mai cewa la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min kibr, wanda a cikin zuciyarsa akwai koda ƙwayar zarra na girman kai ba zai shiga aljanna ba. Allah ka kiyaye mu girman kai. An gane ko? Girman kai dai annabi ya fassara shine gashi ya faɗa da kansa a ciki. Sun maƙala, sai annabi ya ce al-kibru batrul haqqi wa gamdun nasi. Kirikiri kaga gaskiya ka tace, wannan shine girman kai. Gamdun nasi wulaƙanta mutane. Ina fatan gane. To wannan dai Allah ka sa masu irin wannan sifar su canja. Eh, domin ba haka ba dai abin da annabi ya faɗa ba zai canja ba. Ina fatan gane. Annabi ta la yadkhul jannata man, aka yi umumi, kowane ne ya samu kansa a cikin wannan to ba shi ba aljanna. Allah ka kiyaye mu kuwa. Wal qa'id, manzon Allah yake ma ibani ja'ian ursila fi ganamin bi afsada laha min hirsil mar'i ala al mali wa sharaf li dini. Manzon Allah sallallahu alaihi cewa wato kuraye guda biyu masu jin yunwa, ana ji ko? Idan suka shiga garken tumakai, barnar za su yi ai ba kaɗan ba ce ko? Ai ba yanka za su yi ba, ba za su yanka musu ba, farke cikin wannan za su kama kan wancan sakumi, haka za a dinga yana bata aya ta barna. To annabi ya ce barnar da wayannan tumakan za su yi, ai wannan kurayen za su yi a cikin garken tumakai, wallahi bai kai barnar da mai neman duniya da mai neman ɗaukaka a duniya da harkar addini zai yi ba. An gane magana? Ka fito wato wannan shine wannan wal akal bidin da ake magana ko? Akal bi shafati aw bidini ko? To akal bidini wannan mai ci dan addini, barnar da zai a cikin addinin gwara a ce kuraye ne guda biyu masu yunwa a tura su garken tumakai. Saboda in dai duniya kace nema, to wallahi nan ba ɓangaren ilimi ko ɓangaren addini ba gurin ta ba ne. Magana ta gaskiya ke. An gane ko? Yau an neman duniya kake yi, tafi kasuwa.
Yawwa, tafi ka je ka kama wata harkar mai tsada, ka je ka dinga yi, amma ka kyala wannan. Amma in ita za ta yi kuma kana neman duniya cikin ta, to an shiga matsala, an shiga matsala. Shi yasa komai za a iya yi. Allah ka kiyaye, Allah ka kiyaye. Wal qa'il, sannan annabi shi ina faɗa a cikin hadisi ya ce idza sami'ta ar-rajula, idan ka ji mutum ya ƙulu yana cewa halakan nasu, kowa halakakke ne, fa huwa ahlakum, shi yafi kowa halaka. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi, sannan Malik ya rawaito a cikin Muwatta. Yanzu wanda sai maka tun zamanin sahabbai duk ba a yi daidai ba sai zuwa yau shekarar 1441. An kayan neman kasur goma mahaukaci ka samu wannan an gama. Ƙwarai da gaske duk kowa bai daidai ba sai kai. Ai akwai matsala, Allah ka kiyaye. Wal qa'il, manzala shine ne faɗa dai har ila yau, la tasubbu, a la tasubbu ahadan min ashabi, kar ku zagi kowa daga cikin sahabbai. Hana nan yayi umumi, duk sahabban manzon Allah an hana kazagin su. An gane ko? Fa inna ahadakum, manzala ta ji ga ɗayan ku, law an faqa misla uhudin zahaban, da zai ciyar da koda wato dutsen Uhudu na dinare, ma adraka mudda ahadihim wala nasifu, da ba zai riski mu da nabin ɗaya daga cikin sahabban ba, ba zai riski rabin mu da nabi na sahabban manzon Allah ba. Duk abin da zaka in zaka samu duniya gaba ɗayan duniya ta kace ka ce yau ka ba saboda Allah, to wallahi bai kai mu da nabin sahabban manzon Allah ba. An fahimta ko? To. Wal qa'il, sannan har ila da salatin mai tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai faɗa lil Hasan bin Ali alaihi assalam, mai faɗa wa Sayyidina Ali, sayyidina Hasan dan Sayyidina Ali, tsira da amincin Allah ya tabbata gare su, ya ce innabni hadha sayyidun, wannan dan nawa shugaba ne, wala Allah tayi Ubangiji an yusliha bihi bayna fi'ataini azimataini minal muslimina. An gane ko? Ya gyara tsakanin jama'u guda biyu masu girma daga cikin musulmai. Ashe wannan magana na cewa duk wayannan musulmai ne baki ɗayan su, da abin da ya faru musulmai ne. To wanda kuma zai ce shi bai yadda ba, kaga ba da mu yake ba kenan. Allah ka kiyaye. Wa sallallahu ma Allah kai salati ala alihi albarara, alsa alayen manzon Allah kubutattu. An gane ko? Alayen manzon Allah wato su ne wanda mun yi magana akan su, ina jin maulidin mu na shekara 2 da suka wuce mun yi bayani akan al-bait rasulullahi. An gane ko? Bisa tarifin su wanda ya zo a cikin sai Muslim na Abu na wato Zaid bin Aslam, Allah ya kare da gare shi. Zaid wanda yake faɗa cewa ga yadda manzala ya raba su, qala Ali, qala Kidan, qala Jafar, qala Abbas. An gane ko? Wanda su ne a wanda zakka ba ta halatta zuwa gare su ba, ba za a ba su zakka ba saboda zakka kazanta ce, su kuma tsarkaka ne. Ina fatan gane. Kuma suna da darajoji wanda ba za su irgu ba. Ya ishe mu dai tsarkin su da Allah yake ta faɗa. Ina fatan gane. Ga ayan nan ma za mu karanta ko? Eh, ya ishe mu tsarkin su. To ba ka aya ba nan. Tsarkin su. Ina fatan gane. Allah ya ce inna ma yuridullahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yudhhirakum. To wato Allah yana nufin a gane a nan fa zama da yawa Allah zai umarce ka abu amma bai nufe ka da yi ba, ko ba haka ba? Yawa amara wala arada kenan ko? Kuma akwai amara wa arada. Ina fatan gane. To shi umarnin Allah a wato yayi mugayara da iradarsa, domin ita iradar Allah duk abin da Allah ya nufa sai ya faru yadda yake nufa, fa'alun ne shi lima yuridu. Ina fatan gane. Mu gane bambancin mai wato umarni daban, irada daban. To nan sai Allah ce inna ma yuridu Allah, dan ka gane, inna ma yuridu Allah li yudahhirakum li yuzhiba ankum rijsa ahli baiti wa yudahhirakum tadhhira. Saboda kaga ashe ahalin gidan manzo Allah tsarkaka ne, ko kaso ko kaki tsarkaka ne, ba wata magana. Ina fatan gane. To a wanda annabi ga qala rasul fi haqqin ko wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗa cikin haƙƙin su yake cewa wa ana tarikum fikum saqalaini, na ban muku zaɓaɓa guda biyu, awwaluhuma kitabullahi, na farkon su shine littafin Allah, fi huda wan nur, a cikin littafin Allah akwai shari'a akwai kuma wato haske. Wa ahli baiti, sannan na kuma ban muku ahalin gidana. Annabi ya ce uzakkirukumullah fi ahli baiti, ina tunasantar da ku Allah a cikin ahalin gidana.
Uzakkirukum Allah fi ahli baiti, uzakkirukum Allah fi ahli baiti. An gane ko? Allah ya ce ina muku, wato zan ki ta ina muku, wato ina tunasantar da ku Ubangiji game da ahalin gidana. An fahimta ko? To wannan su salati ya tabbata ga alayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram, da kuma sahabban manzon Allah masu girma, alladhina qala Allah fi haqqihim, wanda Allah ya faɗa cikin haƙƙin su ya ce wa kullan wa'adallahu alhusna, dukkan su Allah ya masa alƙawarin aljanna. Wa sallim alaihi wa alaihim taslima, kai gaisuwa gare su, kai taslimi gare su, gare su baki ɗaya, ya Ubangiji. Amma ba bayan haka, fa inna min aktsari afatin nas, daga yawan aibobin mutane, a abin da yake damun al'umma shine ar-ru'asa'ul juhal, a samu shugabanni jahilai, wal muddaquna dhullal, da wanda suke masu da'awa batattu. Idan mutum ya zama to mai da'awa ne amma kuma batacce ne, kaga zai kira ne zuwa bata, haka ne? Wa hadhihi fitnatun nasi, wannan shine fitnan mutane min qadimil ayyami wal wa gabir azman, tun a da, a kwanakin da tun baya da kuma zamanuka wanda suka wuce. Fa kaifa bi asarina haza, ya da wannan zamanin namu, alqarn al-khamis ashar, qarni na 15. Yanzu muna qarni na 15 ko a kalandar mu ta hijiriya. A gane karnin nan, an ce karni na kaza, an fahimta? Wanda sai a to ya muna 1400, za kuma a ce muna karni na 15 ko? Duk lokacin da ka ga haka, yanzu da a ce 300,000 da wani abu muke, sai mu ce a karni na 14 muke, ina fatan gane. Amma yanzu muke 400,000, ai biyar ɗin muka nufa ko? Ko ba haka ba? 500,000 muka nufa, to sai mu ce muna cikin karni na 15. To muna cikin wannan karni, wa qad wasalna ila kudar kudar, mun je haye zuwa wajen gurbata, wato asalin gurbata. Wanta haina ila ukar ukar, mun je zuwa wato wajen damrai cuɗanyawa. An gane ko? Kowa ya san irin halin da ake ciki a yau. Wannan lokaci ne da haza zaman allazi kunna nuhadiru fi qawli sa'd wa fi qawli ibn mas'ud ko? Eh, wannan shine lokacin da wato da mutum zai ga na kabari ya ce ina ma shine a cikin kabarin. Ai a wannan zamanin, musamman a irin wannan abun, lokacin fitar littafin nan, ana ji ko? Kowa ya sani a yau akalla nan shekara 4 kenan da fara rubuta littafin nan. Duk da cewa alhamdulillah ya haɗa wani aikin ne na magister ko? To amma duka Allah ya sa an haɗa su a cikin wannan lokacin. Muna yi wa Allah godiya na samun haka. To amma da a ce wannan matsala da muka rubutu akan ta zagin sahabbai, da a ce an daina zagin sahabban yanzu an shiga wata matsala, to yanzu da an ce da mu ai ƙarya muke yi, ba a taɓa zagin sahabbai ba, a kawo inda aka zaga kaza kaza da sauransu. To amma Allah al-musawwir, a wannan zamanin kuma sai aka ɗauko wani sahabi da ba musamman an fara zagin sa ba a littafin nan, shine sayyidina Anas dan Malik, khadimu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mai yi wa manzon Allah hidima. An ce duk lokacin da kake so ka taɓa zuciyar mai gida, idan akwai kare a ƙofar gidansa doki karen. Da ya fara jin karen nan ya fara kuka, to fa mai gidan nan zai farka daga bacci. An fahimta ko? Saboda ai ba da karen kake ba, da shi kake. To shi wannan hadimin manzon Allah ne, la yufariqu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, baya bar manzon Allah a gida da waje. Dan cikin gida ake ce masa. Haka mu malaman mu na zaure abin da sai ga mana kenan, dan cikin gida. Amma kuma yau shi ake sirfawa zaki, a ce ya ce kaza, a ce ya ce kaza, a ce ya ce kaza, abin mamaki. To ba magana ana ce ne matsala. Wani abu muhimmi da ya kamata mutane su mai da hankali kansa shine zagin manzon Allah da ake ƙarƙashin wannan magana. Duk wanda ya ji mai wannan magana, wallahi in mai imani ne sai zuciyarsa ta buga. Ya ji kadai ana gaya wa manzon Allah irin lafazin da ba za ka iya ɗauka ka gaya wa mahaifinka ba, amma ka gaya manzon Allah. Wannan magana, wayannan maganganu sun yi muni ƙwarai da gaske. Wallahi wallahi da magabatan ba za su zo su ji wannan magana ba, za su yi burin su taso daga makwancin su wallahi. Su ji irin wannan lafazin ana gaya wa manzon Allah shi. Kuma abin da kace shine mai wannan magana ya tara jahilai gabansa, banda ihu ba abin da suke yi. Wanda ya kamata a ce a irin wannan al'amarin kullum ni kukan da nake yi. Wannan matsala ɗaya daga cikin yaransa mun zauna da shi wata rana, wanda yana nan ya kusa dawowa cikin mu'assasan nan tamu. An fahimta ko? Kuma ina ba da sako ya ji da kyau. A wancan lokacin Lokacin da muka fara rubuta littafin nan, ai mun kikkira wasu daga cikin ƴan aƙarba sabbi har cikin nan maratai. Cikin su akwai Malam Munzali, ai Malam Mai Anwaru, an gane ko? Da shi wannan group din nasu su 20. Yau alhamdulillah duk sun bashi. Saboda kullum abin da muke magana shine za ka haɗu da Allah, gafa abin da kai ka sani, ba abin da ake gaya maka ba. Ka karanta littafi, me aka rubuta a ciki, wannan mutumin me yake gaya muku? Idan an ɗauke ku dabbobi irin yadda ya ɗauka mutane dabbobi, to ku da ilimin ku kun san me za ku karanta. Yau alhamdulillah mune wa Allah godiya, wayannan mutane mafi yawan su duk sun bar shi sun dawo wajen mu. Kuma a yanzu ma muna nan tare da wasu dan ya da kyau, muna nan muna zama na sirri tare da su, kuma da izinin Allah sai sun bar shi. Wallahi ɗaya daga cikin su tana muna zama da shi, abin da yake faɗa mu ya ce a da ana cewa ana yan izala raddi, to yanzu wa ake wa raddi? Wannan yana nan tare da shi har yanzu, amma fa bi ala basirata, ala basirata. Kuma suna nan da izinin Allah kwanan nan za ku ji wata jama'a kamiya mai yawa sun fito sun bayyana bara'arsu. An gane ko? Wato ala ru'usul ashhad, da izinin Allah. Eh, da izinin Allah kuwa. Ai ba zai yi abu a ita wannan saban. Ana gari wallahi alazim wasu mutanen da Allah ya halakar da faɗin su kadai, ma naraka illa basharan mislana. To mu kuma shugaban fa halitta ce ga irin wannan suka mana ji. A cikin wannan garin muna numfashi da masu faɗa irin wannan rashin mutunci. A ɗauki magana a gaya wa manzon Allah ya fi ƙarfin zagin sahabi, billahi allazi la ilaha illa huwa. Mun ba da shawara cewa tuntun yau shekara 2 muna ba da shawarar nan, me zai hana gwamnati da masarauta su haɗa kansu? Saboda wannan bala'in wallahi azim ya fi bala'in duk bala'in da muka sani, ya fi Ebola, ya fi wato Boko Haram, ya fi kidnapping, wallahi duk masifar da ka sani wallahi ba ta kai wannan ba. Imam Malik me yake cewa? Ma baqa'ul ummati ba'da sabbi nabiha. Me fa'idar zaman al'umma a zagi manzon Allah ana ji irin wannan abu a cikin garin nan? Yau an tsallake zagin sahabban manzon Allah, annabi ake zagi a fakaice. Jama'a mu kalli duk lokacin da wani zai magana ya ce kaza, ya ce kaza, sai a fakaice ba da shi yake ba, da wani yake. To kai kuma a yau da kake irin wannan abin kake gaya manzo Allah, da wa kake? Ka ɗauki lafazin da wallahi ni ba zan iya wannan magana, lafazin nan mai muku shi wallahi ba zan iya ba. Kai ko ka san dan muku shi wallahi ba zan iya ba. Amma ka ce manzon Allah wannan da wanda shi yake Madina a kwance shi kake gaya wannan magana. Subhanallah. Allah kai mana maganin wannan musifa. Kai mana maganin wannan musifa. Wata magana na cewa wai ai muƙabala da shi, a zauna da shi, a yi waye, wai ga yadda za a yi, ga dokoki, wannan jama'a su daina bata a kansa lokaci. Ba zai iya ba, ƙarya yake wallahi. Yanzu ni lokacin da ya kira ni muka yi muƙabala da shi, sarkin Kano aka gayawa ko rainin hankali aka zo aka yi al'umma. Ya kamata kuma me ma magana muƙabala ma ciki? Yanzu misali littafin nan me asalin yin sa ne? Ta nake shi ya fuskanta kai tsaye, mutumin da ya ce zai mun raddi a dare ɗaya, ko kuma manta ya faɗi cewa ga sunan littafin sama da zai rubuta ko? Amma abun mamaki da takaici shine lokacin da aka gama littafin nan, dan kar ma ya ce ba a kai masa, sai aka ba da kwafi aka je aka ce a je a kai masa, ya ce a dawo da shi, shi baya so. Aka ce ai ba a so ake magana ba, abin da kai alƙawari ake so ka cika ko? Yawwa, an jaza hurrun ma wa ada wa saha halun izra ada. Mu abin da muke so kenan, abin da kace ayi kana ana yi zaka yi, shi aka yi. Sai ya kamata ka fito, in kuma ka tabbata ba za ka iya fito ga yaran ka yi gaskiya wannan na janye, irin yadda ka gaya wa shi wancan dan izala cewa ba za ka iya ba, sai ka fito ka ce kai ma ka janye ba za ka iya ba. Wannan ba wani abu ba ne ba. Amma ya kamata mutane su dinga gane wa suke bi. Shin wannan bin da kuke zai tafi kai ku zuwa ina ne? Ni dai na san ban taba jin tarihin mutumin da irin wannan al'amarin ya tsallake ta aljanna. Ya kamata mutane su kansu kiyamun laifi. Allah ka sa mu gyara al'amuran mu albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To a faqad wujida fi hadha zamani wa hadha albalad Kano, a wannan gari namu da wannan zamani mun samu man ya taqalladu kullu ilmi, wanda yake rataya wa kansa duk kowane irin ilimi, wa yadda iyi kuma yana da awarsa. Nan mun sha jiya cewa Ibn Taymiyya da zai dawo sai ya nemi ilimi a gurinsa. Ai to ai kaga ya kamata mu dinga kan hisabi. Yanzu Ibn Taymiyya ba mu da alaka da shi, domin mu ɓangaren tasawuf muke, ko ba haka ba? In mun lura Ibn Taymiyya duk da cewa In an yi karatu su za a gane ya waye Ibn Taymiya, amma za mu ji yan izala sun fi karkata zuwa gare shi fiye da mu. Haka ne? To amma mu kalli wani abu jama'a. Ibn Taymiyyah nan a mu dai ai mun yadda Suyuti namu ne ko? Haka ne? To Suyuti yana ba da labari lokacin da ya zo shan ruwa na Zamzam, ya ce ya Ubangiji ka bani, wato zan sha Zamzam ɗin nan dan ka bani ilimi a ilimin fiqihu na kai wani, a ilimin tafsiri na kai wani. Duk wanda yake kokowa wannan lokacin shi ke faɗa. Yace amma ilimin fiqh hadisi ba sai wato a sai kita ilimin fiqh na kuwa ne, ilimin hadisi tafsiri na kuwa ne. Amma da ya zo kan ilimin hadisi sai ta Allah ka bani ilimin hadisi irin na Ibn Hajar, ba sai na in an fi shi kuma ina za ji kenan. Suyuti kenan. To Ibn Hajar yana cewa, shi kuma Ibn Hajar yana cewa shi da idansa a irin ta hakikatu da yake gani bai san malami irin Imam Zahabi ba. In ji Ibn Hajar Asqalani. Shi Zahabi shi kuma yana cewa tun da yake a ilimi bai taɓa ganin mara aina ya mislu Ibn Taymiyyah. Ita ido na bai taɓa ganin misla Ibn Taymiyyah, misalin Ibn Taymiyyah. To jama'a yanzu da Allah idan mun ce wani kawai dan wannan zamanin wanda baya iya karatu sai da littafi a gabansa, wanda in yana karatu aka ɗauke wuta gum za ka ji sai da hau dabaru. Idan irin wannan yake cewa yana tuhumar wai Ibn Taymiyyah ya zo ya koyi karatu a gurinsa, ana kamata mutum ya tambaye ƙwallon kunna anya lafiya lauki kuwa? Allah ya sa mu dace. Ya jahalu yana yin jahilci, wayara nafsahu aliman, amma ganin shi kansa malami ne. An gane ko? Ai nan mun sha gwada ko mu dan ba da misalin irin wannan kwabar. A ɗauko mai istihaba a ce ba komai, sai sallah sai azumi, amma mijinta ba zai kwanta da ita ba, saboda Allah ya ce a fa tazulun nisa fil mahid wala taqrabuna ta yadurna. Sai aka mai da mai istihaba matsayin mai haila saboda duhun kai da gudun makaranta. Allah ka kiyaye. Waya ibu man kana min al-aibi saliman, sannan yana aibata wanda yake kubutacce gabarin aibi. Summa la yarda bi hadha, sannan bai da haka ba hatta yazumu annahu a'lamun nas, har ya dinga ne cewa shi yafi kowa ilimi. Wa yazunnu anna kullu man ukhidha hadha al-ilmu anhu law hushiru la hataju ila ta'allumi minhu. Duk wayanda aka ba su ilimi da za su rayu da sai sun buƙaci ilimin sa. To fa huwa bala'un alal muta'allimina, wannan bala'i ne kan masu neman ilimi, wa wabalun alal muta'addibin, sannan musifa ce akan malamai. In rawa kazaba, in ya ruwaya sai ƙarya. A wancan kasa ɗin ma mun danna inda yawa kansa ƙarya ma ko yawa za a ji ƙarya a take. An fahimta ko? Wa in a su'ila tazabzaba, idan aka tambaye shi sai ya zama ya kai kawo muzabzabi da baina zalika kenan ko? Yawwa, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Wa in nuzira, in aka yi munazara da shi sahiba sai ya kwarmatu, eh, ko kuma ya masa fasara zamani ko sai mura ta tashi, ko ba gane ba? Yau sai ya gana gumi ana cikin ga mura. Ni ban taɓa ganin wato wani abin ban mamaki gaba mutum da kyau ya kware da gaske. Wato ni a zatona idan ana mura ai gudun fanka ake ko ni nan ba ya fito a kashin fanka ba ko ba haka ba ne ba? To amma ga mura, ga fanka, ga mai fifita, ga kafewar a kallon mutum da kyau. Eh, ya kamata mutane su tsoron Allah. Abu kawai in akwai shi akwai shi, babu shi babu shi. Ah, magana ce magana kenan, ba wannan can wani abu. To wa in khulifa, idan kuma aka saba da shi shagiba, yanzu nan za ga yana mushagaba, yanzu nan za ga ana kwarmato, ana tada fitina, a tada wannan, a tada wannan. Eh, abin mamaki ai ta nake duk duniya yanzu dan Allah Maliku hatta a cikin ɗaliban saƙon da sa masa yanzu akwai littafi da aka yi na musamman, mukhalafatu Ibn al-Qasim Malika, ma khalafa Ibn al-Qasim al-Imam Malik. Ibn al-Qasim ba ake ganin ya fi kowa bin Imam Malik ba. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya saba da Ibn Taymiyyah akan masail da yawa a cikin matsalolin, har da matsalar wato fana'in nar, karewa wuta. Shi a gurin sa ya ce wuta za ta kare, shi kuma nan ya masa raddi kan cewa wuta ba ta kare ba. An fahimta ko? Sai haka ma min alimin illa radda wa rudda alaihi, duk malamin duniya sai yayi raddi, sai an raddi. Kai yanzu kai da kullun shekarar ka nawa kana rududu ga al'umma, sannan ka ce kai ba za kuma kai ne wa? Ha, ba zai yi ba. Allah ya samu dace. Wa in uqima alaihi alhujjata hujjatu sabba, in kuma an kafa mu hujja sai ya zagi. Wannan dama ba wani sabon abu ba ne. Eh, saboda haka shi ma littafin nan an na ji wani bawan Allah ya turo min daidai gurin da yake ta zage zage akai, tunda da ya ce ba zai karɓa ba ko, Yake cewa shi da yana da muhimmanci a gurinsa da ya nema da kansa. A gane so zaka dare shi. To amma kuma wai sati mai zuwa kuma saka ce na cewa ka ji mutumin da za a yi raddi ga sahabbai, raddi ga masu zagin sahabbai, sai gashi ya kawo aya a farkon bayanin wa ya ayyuhal ladina amanu in bayan aya. To a ina ka samu bayanin nan alaga kamala? Ko? In ba buɗe littafin kai ba ya kai ka gano aya? Haka zo kake magana cewa kai bai dame ka ba, kai kaza, kai kaza da sauransu. To Allah ka sauda. Wa rahimallahu alqa'il, Allah ya ji kan mai faɗa yana cewa yusibu wa ma yadri wa yukhti wa ma dara wa kaifa yakunu an-nawku illa kadhalika. Eh, wato yana yusibu sai ga wani lokacin ya dace, wa ma yadri bai san ya dace ba. Wa yukhti ya kuskure, wa ma dara bai san ya kuskure ba. To wa kaifa yakunu an-nawku, dama mai irin wannan al'amura ba zai kasance ba illa kadhalika, sai haka. Allah ka kiyaye. To walam ma qawiyat shaukatu sati sahaba khufiya, yayin da kayar masu zagin sahabban manzon Allah ta fara ƙarfi a ɓoye. An gane ko? Wan sallat fi ba'd al-jahala al-muntasibina ila sufiyya, ta zama ta wato jawu a ta fara insilari, ta fara shiga cikin shashin masu jingina kansu zuwa ga sufanci, amma kuma jahilai ne. Shi ko sufanci ba fa yin jahilci ba zama ba a yi wallahi. Duk malaman nan namu na baya ba jahilai ba ne ba. Duk wanda zai baka labarin Kano shekara 100 ta wuce, kasan malamai ce kuma sufancin ake. An fahimta ko? Kasan malamai ce kuma sufanci ake. Me yasa kaga tashi Ibrahim Allah ya shi da ya zo ya ce ai da ya zo ya samu wato ba ilimi ya zo koyawa, ya zo ya samu mutanen ciki malamai ne. Saboda kaga ashe sufanci sai fa da malanta ake jama'a. Kada mutum ya yi tunanin zai yi sufanci a haka. Akwai littafin Sheikh Al-Hafiz Al-Misri wanda ya shigo cewa ulama'u tazkiyatun nafsi min a'lamin nasi bil kitabi was sunnah. Ulama'u tazkiyatun nafsi min a'lamin nasi bil kitabi was sunnah. To kai yanzu ka zauna kana da wasu sufanci amma baka ilimi, baka neman ilimi, ai ka gashi ga matsala. Saboda haka jama'a don Allah mu tashi sosai mu kula. Wasufiyatul haqiqiyya minhum bur'au, su kuma su bayan haqiqa sun kuɓuta gabaran wato shi wannan zagin sahabi. A alzamtu nafsiyar kalama, sai na lazumta kaina yin zance fi fadl sahabati jami'an, a cikin fadlan sahabban manzon Allah gaba ɗaya, kama huwa da abu salafi salihi, kamar yadda aikin managarta na baya kenan. Ala qa'ilat qawlihi ta'ala kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. An gane ko? Wato abin da yasa kuka zama to khairu ummatin saboda ga ayyuka ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mutaka za ga ana aikin alheri, ai mummunan aiki kai shiru, kai ma ka zama kai tarayya ciki. Kanu la yatanawuna an munkarin fa'aluhu. An gane ko? Kar mutum ya yadda ya gana sabo, ya san zai iya hanawa bai hana ba. Inda za ka tsira shine ba zan iya hana ban kyamata abin abu sai zan wuce kawai shikenan. An gane? Wannan shine azabul iman kuwa. Wa qawli ta'ala Allah ke cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila khairi wa ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Wato a samu a cikin ku a samu wasu al'ummai wanda za su yi da'awa zuwa ga alkhairi, su dinga umarni da kyakkyawa suna hani ga mummuna. Allah ya ce ulaika wa inna nan ka humul muflihun, su ne wasu babban rabo, Allah kama ciki. To baratu zalika sai na fara wannan fi shahr al-mawlid an-nabawi al-mubarak, a cikin watan Maulidin Manzon Allah mai albarka wanda gashi nan ya gudu so mu ko a fi sanata 1435, shekara ta 1435 ko wa hay to haisu kuntu ugayyiru ayi mawdu'in, a lokacin da nake juya kowane irin mawdu'i dulibtu bil maqalati fihi, wanda aka ce magana a cikin sa, ila bayani fadail sahaba wa difa'i anhu, da bayanin falalar sahabbai da kuma yin difa'i ga sahabbai, war raddi ala sabihim, da raddi ga masu zagin su, wa muntaqisihim, da masu jingina tawaya zuwa gare su, wa wujubul kaffi amma shajara bainahum, sannan kuma da bayanin wajabcin kame baki kan abin da ya faru tsakanin sahabbai, kama huwa marwiyun an rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa sahabatu tabi'in wa sa'ir ulama umma, kamar yadda aka rawaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabban manzon Allah da tabi'ai da sauran al'umma baki ɗaya. Wa qad tasadda rajulun, wani mutum ya bujuru, an gane ko? Kaga waye shi a cikin hashiya ko? Min sulalati ba'd al-ulama'i fi baladina Kano, daga tsatson shashin malamai a wannan garin namu na Kano, bita gayira aqidatihi wa aqidati abaihi, da canja aqidarsa da aqidar iyayensa, min at-tasawuf al-haqiqi ila tashayyu, Daga sufanci na hakika zuwa shi'anci. An gane? Wa huwa ma zalika, amma wai duk da haka ya tasattaru bi annahu sufi, yana ta yin burin burin wai shi sufi ne. Ha, na fa kan sufi. Eh, wal ma'ruf, abun sani, anna sufiya la yasubbuna shay'an mimma khaluqatil lahi. Ai su bayan Allah da Annabi ba sa zagin komai na halitta Allah. Me yasa? Li jalalati khaliqihi, saboda girman mahalicin wannan al'amari. Fa hadha al-muntasib, wannan mai jingina kai, to tun daga nan za mu ji ana kiransa al-muntasib, al-muntasib. An gane ko? To wannan muntasibu jahara, me ma'anar muntasib? Shine wanda ya jingina kansa zuwa ga sufaye wa laysa minhum. Ina fatan gane. Yawa, ba sufanci ke ba, wallahi ba sufanci ke ba. Yawa, ya kamata mu gane. A'a, ai akwai wani abu da yake jama'a ba zan gane ba. Jama'a mu ji da kyau. Duk inda muka ji iyayenmu, kakka ɗauki wata ɗariƙa, duk ɗariƙu, ɗariƙa Ƙadiriya, na ƙashabandiya, arusiyya, Tijjaniya, ana jigo? Duk ɗariƙa ƙarshenta a koya maka zikirin Allah da istighfari da salatin annabi da sauran al'amura, da kuma me tawaru, ko ba haka ba, da kaskantar da kai, da nuna kai ba komai ba ne ba, da duk wayannan halaye wanda za mu ji wasu daga ciki a cikin wannan littafi. Wannan shi ake kiransa sufanci. An fahimta ko? Ya ishe mu ta ita suluk, wannan mun dan kawo wani abu a cikin sa, za mu ji me ake nufi da sufanci. Dama shine at-tahalli bil fada'il wa takhalli anir raza'il. Duk wata ɗabi'a mai kyau taka ce, duk wata ɗabi'a mummuna ba kai ba ita. To yau sai aka ce a'a, ɗabi'a mai kyau an ajiye ta gefe, an koya a shari'a, an koya cin mutuncin bayan Allah, an koya zagin kowaye ya zama ya saba da kai. To yanzu saboda Allah me za a kira wannan da sufanci? Wallahi wannan ba sufanci ba ne ba, susanci ne. Ya kamata su ma su gane me ake yi. Yaran da ya kamata in dai mutum mai hankali ne, ni da abin da ke auna shine mafi yawan masu bin irin wannan mutane, in ka duba duk irin su ɗaya. A'a, da za a je sakatin a duba akwai matsala wallahi azim. A sai da hankalinka ba zai zo ka zo ka maka saba abin da kuma kana da wasu banci yake yi ba zai yi ba. Akwai abin da ake yi kawai shi kenan. Fa hadal muntasib, wannan muntasibi jahara ya bayyana bi sabbi wa la'ani Muawiya ibn Abi Sufyan, ya zagi ya la'anci sayyidina Muawiya dan Abi Sufyan ma abihi wa ummihi, tare da babansa da babansa, wanda dukkan su sahabban manzon Allah ne kuma yan aljanna ne. Wasa'ir sahabati, da sauran sahabbai, kal Mugira bin Shuba, kamar Mugira dan Shuba, wanda shi wannan bayan ma zancen sahabi ne shi, ba ma a dabakar sun sai na Muawiya yake ba, a dabakar waɗanda suka je wato bai'atul Ridwan, yana cikin wanda suka yi bai'atul Ridwan. Duk ijma'in malaman tafsiri, malaman tarihi sun haɗa kan cewa yana cikin wanda aka yi a bai'atul Ridwan da shi, domin shi ne wanda lokacin da shi a wata dan Mas'ud Sakafi ya zo, yana zuwa gurin yana tambayar manzon Allah ai sulhun nan, yana taba gefen manzon Allah, shi kuma Urwa ai Mugira yana gefen manzon Allah, ya nade kansa da wato rawani, sai ya sa wato takobin hannunsa, wannan fa kanin babansa ne ba, sai ya zungure shi ya ce ɗauke hannunka daga wannan fuska, ba irin fuska da ake taba bace ta. To sai har sai da ya gaji sai yake cewa kai, ya ce ifa sunan manzon Allah, ya ce kaga duk mutanen naka kowa mutumin kirki ne banda wannan mutum ya matsanta min, waye ne wannan? Sai annabi ce ai danka ne, dan dan uwanka ne wani. To mu duba bayan da yake kariya ga annabi. A yaushe aka wannan? A lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, a lokacin da aka yi bai'atul Ridwan. Kuma Allah ya ce laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka. Kuma annabi ya faɗa a cikin hadisin Muslim, la yadkhulan nara ahadun baya a tahta shajara. Kuma yana ciki shi, amma kajin da aka dinga la'antarsa. Kai shi nan gaba ma za mu zo yanda yake faɗa cewa wai duk iyalansa ma da danginsa gaba ɗaya da Allah ya su. To Allah ka sauke. Wagarim da wasu wayannan rubuwan Allah ayyum Allah ya dare su. Bal bar dai qala fi Abi Bakar Siddiq, ya faɗa a hakin sayyidina Abubakar, ya ce kalla, wato a nan yana ba da wato faɗin cewa ana magana cewa sayyidina Abubakar yana da fatoyi wanda suka dace da sunnan manzon Allah da kuma abubuwan da ya ba Qur'ani. Sai ke cewa ba haka ba ne. Yace kalla lam yu'raf min as-sahabati man khata Allahu fatawahu. Yace ai ashabai ma sam ba a san wanda Allah ya dinga kuskurantar da fatawarsa ba. Wa anzala takhdi'atiha fi kitabihi al-aziz, Ya saukar da kuskuren fatawar tasa a littafinsa mabuwayi, wa haddada alaiha, Allah ya kururuta akanta, wa ayyaraha, ya aibata ta, bi annaha iradatan li ardi dunya, cewa bi annaha, wai cewa ita iradatun li ardi dunya, wai neman tsurura duniya ne kawai, duniya ake nema. Gairu fatawar siddiqi, in ba fatawar sayyidina Abubakar ba. To kun san ana wajen shi yasa kullum nake faɗa mana, in dai an je kace zaka zagi annabi sai ka koma, ai zaka zagi sahabbai sai ka tafi manzon Allah. To bari ku ji. Wannan ya faɗi wannan a cikin muqaddima ta bi shafi na 111. To qultu la shakka anna al muntasiba, ba makawa shi wannan muntasibi arada an yanta kisa min darajati Abi Bakar Siddiq, ya fiya wato tauye darajar sayyidina Abubakar. Fasara zalika ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min haythu yadri aw la yadri, sai abin ya koma kan manzon Allah ta inda bai sani ba ko ya sani. La'anna Allah ta'ala ya domin Allah yana cewa ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Baya yiwa ga annabin Allah ya samu ribatattun yaki har sai ƙasa ta karni da jinin kafirai. An gane? Sai Allah ce turiduna arada duniya wallahu yuridu al-akhirah wallahu azizun Hakim. To mu kalli jama'a abin da kyau. An gane ko? Yawwa. Turiduna arada duniya. Ko? To bari mu dan karanta abin a gurguje dan an uwa su gane yadda abin yake. Lokacin da aka zo Badar, an yi wannan karatun ko? Bayan an dawo daga Badar, usara Badarin, sai manzo Allah ya tambaye sahabbai, ya kuke ganin ya kamata a yi da wayannan usara Badarin? Sai na baka sai ya Rasulullahi, ni ina ganin tunda dai ƴan uwa ne, dangi ne, ni ina ganin mu ƙyale su mu karɓi fansa a gurin su. Idan mun karɓi fansa, kaga shikenan sai mu ƙara ƙarfi a cikin addini, mu sai kayan yaƙi da sauransu. Har manzo Allah ya in ba an karɓa ba sai sun kashe irin mu shekara mai zuwa. Suka ce eh ya Rasulullahi, ba komai, dama mu san a karɓa din su kashe daga cikin mu dan mu wa shahada muke nema. Sai na Umar ce kaifa ya Umar, in ji sai in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Umar kaifa? Sai ce a ya Rasulullahi, ni ba na ganin abin da sai na Abubakar ya gani. Ni abin da nake gani mu karkashe su, ƙasa ce karni da jinin su tukunna. In mun karkashe su, in ma ana ganin akwai wata kada a kashe dan uwan wani, to kowa a Makka na shi kan dan uwansa. Ni ina da dan uwa a ciki a banin kashi, Abubakar yana da a bashi ya kashi, sai da Ali akwai wani a bashi ya kashi. Sai manzala ya karkata zuwa ga shawarar sayyidina Abubakar. Amma ka ji wannan mutumin, ka ji mun ce wai min fatawa siddiqi, dama annabi fatawa aka bashi, shawara ba ta ba. Annabi ya karɓi shawarar sayyidina Abubakar. Kuma bari ku ji da manzo Allah sallama ya karɓi wannan shawara har an tafi, sai Allah ya saukar da wannan aya, ma kana annabi an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil, kaga aya tana goyon bayan ra'ayin Sayyidina Umar. A lokacin Sayyidina Umar ya tafi gida, kafin ya dawo sai ya samu ga manzon Allah ga sayyidina Abubakar suna kuka. Sai ta ya Rasulullahi, me faru ne? Sai ya ce da Allah Abubakar ga yawan me yake faruwa, inda ni in shiga, in ba ni kuma in taya ku. An gane ko? Ƙarshe sai annabi yake faɗa cewa da Allah ya saukar da azaba saboda haka, to da ba mai tsira daga azaba sai kai. Haka annabi ke gaya wa Sayyidina Umar. To dan Allah kalli mai wautar wannan maganar yana gaya wa sayyidina Abubakar, saboda me ya ci zarafin sayyidina Abubakar, bayan kuwa asalin magana ga yadda take. Wa qad kataba, to ga bayanin nan ma, wa qad kataba al-muntasib, shi muntasib ya rubuta fi nafsi safa a cikin wannan shafi na 111. Ana ji ko? A juz'i na biyu, kun san duk musifa tana cikin juz'i na biyu nan. Fi qauli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abin da annabi faɗa ya ce law nazala azabun ma aflata illa ibn al-Khattab. Da azaba ta sauka ba wanda zai tsira sai Umar dan Khattabi. To unzur, ka duba kaifa arada an ya gamiza siddiqa, yadda ya nabi zunguri ko ya ci mutunci ga sayyidina Abubakar, fa ga madar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wa sayyidina manzon Allah sasan wa aliyan karrama Allah wajhahu, da Sayyidina Ali tunda har da shi a ciki. Fayalal gabawa, Allah ka kiyaye mu da wannan wautar. Wa qad zakara al-qadi ya fi shifa, alqadi ya faɗa cikin ashfa hukuma man gabba min martabatihi alaihi salatu wassalam. Annabi a alqadi ya faɗi hukuncin wanda ya wulaƙanta darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A ina? A cikin ashfa, faraji'u, ka koma ka bincika shi. Juz'i na biyu, shafi na 472 a cikin irin kwafi na.
Na fatan gani. Yawa, dan kawai sai ai ya duba bai gani ba. To baka da ido ne. An fahimta? Yawa. Kuma alhamdulillah dai ba ma cika baki da ashifa ba, ai mun san dai ko ba komai dai ai mun ma ƴaƴan masu ashifa ce ko? Yawa, yawa. To, wa fi muqaddimat al-azifa, ya zo a cikin muqaddimat al-azifa aidan ha ila yau a aure da hadisi Abi Bakra, ya kawo hadisin Abi Bakra ta annan nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama marra bi rajulin sajidin, ya wuce ta masallaci ya ga wani mutum yana mai sujjada. Ya zuwa ƙarshen hadisin, ai kun san shi ko? Wanda annabi ke cewa waye zai je kashe wancan? Sai na Abubakar ya je gan shi yana sallah, ya dawo ya Rasulullahi, ai sallah yake yi, kuma ka ce ka hana mu kan mu kashe mai sallah. Sai to zauna, waye zai je? Umar, sai na Umar ya Rasulullahi zani. Ya je, ina zuwa sai ya gan shi a sujjada. Sai ce ai ko annabi ya ce a qara'u ma yakun adu min rabbihi wa huwa sajidun. Yana tunanin ya koma ko kai ya koma, sai to ai kadara da aman huwa khairun minni, wanda ya fi ni ya koma shi da sayyidina Abubakar. Sai ya dawo, yana dawowa sai samu, sai ya Rasulullahi kaji kaji, sai na ya Rasulullahi ko in je ki je ka. Ina zuwa sai samu mutumin nan ya tashi. An gane ko? Sai manzo Allah yake cewa bayan ya dawo, ya ce wallahi ya Rasulullahi na je ban same shi, amma da na same shi ba ruwa da sallarsa, zan kashe shi ne da kai umarni. An fahimta ko? To a hadisin sai annabi ke cewa da an kashe shi to da ba samu mutane biyu sun saɓani a cikin al'umma ta ba. An gane? To wannan hadisi muna da magana akan sa da yawa nan gaba, amma kafin nan ana ji ko? A shi wannan mutumin ai sai da ya kashe shi daga baya, domin shi ne Harkusu dan Buhari Tamimi. An mutum yau Fathul Bari ya kawo malamai mutane guda biyu aka yi magana, Harkusu yana ciki kuma shine wanda marin jayin magana ya karkata kansa da yawa. Saboda haka sai na ya kashe shi. An fahimta ko? To bari ku ji abin da yake cewa. To gashi nan ma wa fi man yaqtul hadha ko fa qama Abubakar fa hasara ala an yadayhi wa qala ya nabi Allah bi abi anta wa ummi kayfa aqtulu rajulan sajidan yashhadu an la ilaha illa Allah wa hakaza Umaru wa fi qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam wallazi nafsi bi yadihi law qataltumuhu lakana awwala fitnatin wa akhiraha. Intaha bil sarruf. To wannan shine abin da wada yanzu. Fa qala al-muntasib, to shi wannan muntasibi sai ya ce hadhihi ihda fatawa Abi Bakar as-Siddiq, wannan ɗaya daga cikin fatawoyin sayyidina Abubakar ne, wallafi khalafa fi hannasa, wanda ya saba nassi, annabi ya ce yi ki. Dan Allah ka duba wannan hauka. Wai wala qa'ila an yaqula, mutum ma zai iya cewa, kaji ba shi ke zai faɗa ba, wai mutum zai iya cewa lam ya arif tarihul Islami mukhalafatan, ai wasu tarihin musulunci ma gaba ɗaya bai taɓa sanin wata sabawa da aka yi wa annabi ba, kallafatul muslimina galiyan misla, wanda ya zo ya kallafa wa musulmi abu mai tsada irin wannan, domin da ya kashe shi da shi ke dan an huta. To abin da yake faɗa ke. To yanzu a nan wajen za mu yi magana nan gaba, dan kullum ina yawan maimaitawa nassi nassi. Wato na fuskanci bai san ma me nassi ba, ba shakka bai san nassi ba. An gane ko? Yana da kyau ya koma ya je nemo alwaraqatu fi usul fiqh, ya bambance tsakanin annasu da az-zahir. Akwai abin da za gan shi nassi ne a Qur'ani, lafazi ne a Qur'ani, amma ba nassi ba ne. Shi annasu huwa allazi la yahtamilu ta'wil, baya ɗaukar tawili, amma duk abin da zai ɗauki tawili ba nassi ba ne. Ko ba haka ba ne ba? Yawwa. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalatha quru, wannan ba nassi ba ne ba, zahir ne. Domin ga wasu malaman sun taba kan quru'in ɗin nan a dahar, wasu sun taba kan cewa haidu ake nufi. Da nassi ne kuwa ba za a samu wannan ba. Innama ilahukum ilahun wahid, ba wanda ya ce an samu saɓani, ku ba sun tafi akan kaza, Basra sun tafi, babu wannan. Ilahukum ilahun wahid, kawai Allah ɗaya ne, ba wata magana. Wannan nassi ne, ina fatan gane. Shi yasa da yawa zaka ji wautar masu wauta a cikin su, kada ce ai nassi ya zo. Wannan ce ai alfi'atul bagiya, ai nassi ya riga ya zo. Sai haka tunda aka kashe mu wato Ammaru, nassi ya zo, an saba nassi kaza kaza, ai ba ijtihadi a maimakon nassi. In ka tambaye shi wai me nassi ne? Shin wannan abin da wannan da abin da ya kawo cewa taqatul ammaran alfi'atul bagiya nasi ne? Za mu zo karatun ba nasi ba ne ba, domin da nasi ne ana ji ko? To ai in mun duba umumai ne a cikin hadisi, taqatul ammaran alfi'atu ba mutum ɗaya ba. Alfi'atul bagiya nan fa duk sai sun haɗa kansa baki ɗaya sannan za su yi wasu wannan aikin. In ba su haɗu ba ya ware, dole ina buƙatar tawili a ciki.
Saboda an saba wa umumi. An fahimta ko? Muna da dogon bayani a cikin littafin a ƙarƙashin wannan magana. Kuma za mu ji haƙiƙanin a wannan zamanin waye ma waye shugaban fi'atul bagiya. Eh, duk zamani akwai shi. Duk zamani akwai shugaban fi'atul. Kuma za a to Malam Nasir Kabara, Allah ya masa rahama. Ya yi littafi na musamman ko kan cewa wato jama'atu NEPU, jam'iyyatu NEPU hiyal bagiya fi hadha zamani. Ashe a duk zamani akwai fi'atul bagiya. To mu ma a wannan zamanin mun san fi'atul bagiya, za mu faɗi su. Eh. To saboda wa qarqala ya faɗa fi ma radda bihi alai, a raddin da yamu ya ce inna sahabata, wai sahabban manzon Allah, lam yafhamu hadha hadisa, wai ba su fahimci wannan hadisin ba fahaman jayidan, fahimta sosai. Walau fahimuhu kama yan baki, da sahabbai sun gane hadisin nan yadda ya kamata, lama aqdama ahadun ala Ali radiyallahu anhu fi khilafa, da ba wanda zai zo ya fuskanci Sayyidina Ali akan alibanci. Tunda kaga ba wanda ije, to ai kuma banda wauta ma ta mai wauta, ai Sayyidina Ali bai kashe ba ko? Tunda ai shi da wannan ne kama hujja. Tunda an ce sayyidina Abubakar je ka bai kashe ba, ya kasa kashewa. Sayyidina Umar ya kasa kashewa. Shi kuma Sayyidina Ali sai dai shi ma bai kashe ba. Ko ba haka ba? Sai kaga bai kamata ka ce wannan shine dalilin. Idan ka yi wannan magana ana jigo kasa ɗin da lokacin da na je Freedom na yi magana kan sahabbai, an gane ko? Muka zauna muka wannan ya ƙaramin mukabala 70 27. To fitowar karatunsa na wannan satin, wannan ranar, ana jigo? Wanda suka kira shi da suna Waye Gwaninka. An fahimta? To a kasa ɗin farko in ka je ƙarshe a nan za ka zo wannan karatu. Inda ke cewa da sahabbai sun fahimci wannan, to da ba wanda zai fuskanci ko zai gabaci sai da na akan halifanci. Wai wala kana al'amru kama yan baki an yakuna, da haka ya kasance, da abu ya kasance daidai wa da ba samu saɓani ba. Allah ka kiyaye mu da bankauranci, masu shiryo Allah ka shirye su. Albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.